Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. Fitowa ta yi daga kicin, hannunta riƙe da ɗan ƙaramin tea flask wanda mama ta bata. Jadda da ke zaune akan kujera ta shiga binta da kallo kafin ta ce, "Ni kowa nake gani kamar Imara?" A sanyaye ta ce, "Ni ce Jadda." "Ikon Allah, ina wajen bikin? Ko ke baki je ba? Ni ma kin ga jira nake angon ya fito mu tafi tare." Girgiza kai Imara ta yi ta ce, "Ban shirya ba ne Jadda." "Akan me? Maza je ki shirya ne dropping ɗinki." Khalil da ke tsaye a bayan ta yayi maganar. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai yaya Khalil, kaina ke ciwo shi yasa." Girgiza kai yayi ce, "Ayya, sannu. To idan muka tafi a hanya sai na siya miki magani ko?" Shiru ta yi ba tare ta sake cewa komai ba. Taɓe baki Jadda ta yi ta ce, "Yawwa, ni idan za ku tafi sai mu tafi tare, tunda na fuskanci shi wancan yaron ba shi da niyyar sakowa mu shige." Murmushi kawai Khalil yayi, sai kuma ya ce, "To Jadda, bari na shirya na kira Adil ma ya ce min wai yana wajen." Sallamammen yaro mai halin uwarsa. Nan fa na zauna ina jiran yaron nan, sai ce min yayi wai mota zai kai a sako wa fetur, shine yayi min zamba cikin aminci ya gudu. Ba Khalil ba, hatta Imara da ke tsaye sai da ta yi dariya. Ya kalle ta ya ce, "To Jadda, ki yi haƙuri, ni zan kai ki, karki damu. Imara, je ki shirya." Da idanu kawai Imara ta bi shi dan ta ma rasa abin da za ta ce masa, dan kuwa ba zuwa za ta yi ba. Tura ƙofar ɗakin ta yi a hankali, babu kowa a falon, hakan yasa ta shiga ta ajiye flask ɗin. Tana shirin fita ta ji wayarsa tana ƙara. Kallon ƙofar bedroom ɗin ta yi, sai kuma ta kalli screen ɗin wayar. Babu suna, hakan yasa ta ɗauki wayar ta ɗaga ta kai kunne. "Hello yaya, mun gama fa, kai muke jira kawai." Saurin ajiye wayar ta yi ba tare ta kashe ba, da idanu kawai Aban ya bi ta ya ƙaraso wajen. Ɗaukar wayar yayi ya kai kunnensa, bai sake kallon ta ba ya shige kicin. Da idanu kawai Imara ta bi shi, sai kuma ta tashi tsaye tana shirin fita. "Waye baki umarnin ki fita?" Cak ta tsaya, sai kuma ta juyo ta kalle shi da idanunta wanda ruwa ke kwance a cikin su. Bai mata magana ba, ya zauna kan kujera ya haɗa tea ɗinsa. Gajiya ta yi da tsayuwar, ta nemi waje ta zauna a ƙasa, ta kifa kanta a gwiwarta. Sai da ya shanye shayin sannan ya ɗago ya kalle ta. Numfasawa yayi kafin ya ce, "Menene dalilin rashin zuwan?" Ɗago kanta ta yi a hankali bayan ta goge hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ni kawai bana son zuwa ne." Gyara zaman sa yana kallon ta sosai ya ce, "Saboda akwai abin da ke cikin ranki ko? Imara, kar ki koya wa kanki wata ɗabi'a wadda ba taki ba. Ki daina wannan abin da kike yi. Kar na sake ji ko kuma ganin irin wannan ɗabi'ar. Bana son a sake kawo min ƙarar ki. Kin ji abin da nace ko?" Saurin gyaɗa masa kai ta yi tana ƙoƙarin ɓoye kukan da ke shirin ƙwace mata. Tashi tsaye yayi ce, "Ki tashi ki je ki shirya. Idan Khalil zai tafi sai ya tafi da ke. Kuma ina sake faɗa miki, kar a sake kawo min ƙarar ki daga yau har ranar da za a gama bikin nan." Daga haka ya fice daga ɗakin ya barta a zaune. Duk wani taku da Aban ke yi masifa ce a gurin Imara. Tana jin kamar yana tafiya ne da rayuwarta. Duk yadda take ƙoƙarin cire sansa daga cikin zuciyarta, abin ya gagara. Burinta bai wuce ta ganta kusa da shi ba. Idan dare yayi har Allah Allah take gari ya waye domin ta yi ido biyu da shi. Amma da alama duk abubuwan da take a banza suke tafiya. Da alama Aban bai lura da halin da take ciki ba. Ballantana ta yi tunanin samun abin da take so daga gare shi. Misalin ƙarfe 7 na dare suka yi parking a wajen event ɗin. Kallon ta Khalil yayi ganin yadda ta yi shiru. Ya ce, "Sannu, kan ne har yanzu ko dai mu fara zuwa mu siyo magani?" Girgiza masa kai ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Na ji sauƙi sosai." Girgiza kansa yayi ya ce, "A'a Imara, idan da kin ji sauƙi ba haka zaki yi ba. Bari a tashi sai mu je ko da su Umaima ne a siya miki maganin, kin ji?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, sannan ta sauka daga motar. Yana sauka ya haɗu da Kamal. Hakan yasa ya kalle ta ya ce, "Maza ki je ki shiga Imara." Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta fara tafiya. Tana shiga hall ɗin ta hange ta can saman stage sanye da fararen kaya, yayin da duk wata budurwa da ke wajen ta saka bakar riga. Hakan yasa suka yi kyau ba kaɗan ba. Kallo ɗaya ta yi wa Aban da ke zaune kusa da ita, yana sanye da suit farare, gashin kansa wanda ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Dafe ƙirjinta ta yi, sai kuma ta nemi kujera a can baya ta yi zamanta. Tana zaune aka dinga tashi ana rawa da amarya. Jidda ba za ka ce bikinta ake yi ba, dan sakar jikinta ta yi tana rawar hankalinta kwance. Tana kallon sanda su Umaima suka je kan stage ɗin aka dinga liƙa kuɗi kamar ba a san zafin su ba. Tashi Imara ta yi ta fita daga hall ɗin, ta nemi can wani dandamali ta zauna. Sai wajen ƙarfe 9 sannan aka fara fitowa daga wajen, har sannan tana zaune a wajen. Ta dunkule jikinta saboda wani zazzaɓi da ya rufe ta. Har sun shiga mota, Khalil ya ƙaraso wajen yana kallon su ya ce, "Ina Imara?" Da mamaki Umaima ta ce, "Imara kuma? Ai bata zo."
Zo ba. Zaro ido Khalil ya ce, wani irin bata zo ba? Ni ne nan na kawo ta wajen nan fa, nace ta shiga ciki, kuma akan ido na na ga ta shiga ciki. Yanzu kuma ku ce min wai bata zo ba? Girgiza kai na ta ce, wallahi to yaya, mu kan ba mu ganta ba. Mu muna tare da yaya Adil. Jinjina kai Adil yayi ce, gaskiya bata zo inda suke ba, ko ma da ta zo din. Da sauri Khalil ya bar wajen ya shiga duba ta, sai dai iya dubansa bai ganta ba. Can ya hangi Sa'aban tsaye suna magana da Kamal. Karasawa yayi yana kallon su. Ganin irin yadda yake kallon su ya sanya Kamal ya ce, Khalil, lafiya dai? Menene ya faru? Girgiza kai yayi ya ce, babu irin neman da ba a yi wa Imara ba, amma ba su same ta ba. Zuwa lokacin hankalinsa ya matuƙar tashi. Tsaye Aban yake jikin mota sai bin su yake yi da kallo. Ko da wasa bai daga kafarsa daga inda yake ba. Kamal ne ya karaso yana kallon sa ya ce, wayya na ganka a tsaye ne? Ba fa ga yarinyar nan ba. Gajiyayyun idanuwansa ya zuba masa ba tare da ya ce komai ba. Tsaki Kamal ya yi, sanin halinsa ya ce, wai menene haka? Idan ka san inda yarinyar nan take, dan Allah ka faɗa mana. Saboda ni na sace ta ko kuma ni ne na kawo ta gurin nan ko? Girgiza kai Kamal ya ce, ba haka nake nufi ba. Anyway, kai ma ka shigo a neme ta da kai mana. Ɗauke idanunsa yana kallon gefe. Can kuma sai ya zura wayarsa aljihu yayi gaba ya bar Kamal a wajen. Girgiza kai kawai Kamal yayi sannan ya bi bayansa. A hankali yake tafiya wajen flowers ɗin. Kamal ya biyo bayansa yana kallon inda yake shiga ya ce, haba malam, me zai kai mutum nan wajen? Ka zo mu je wani wajen dan girman Allah. Tamkar wanda yake magana da dutse haka Aban yayi masa banza ya ci gaba da tafiya. Bin bayansa Kamal yayi gudun kada wani abin ya same shi. Shashshekar kukanta ya jiyo, hakan yasa ya karasa inda take tsugunne. Wata boyayyar ajiyar zuciya ya sauke yana kallanta. Waro idanu Kamal yayi sai kuma ya ce, Imara. A firgice ta dago, ganin mutum a kanta ya sanya ta tashi tsaye ta shiga goge idanuwanta. Me kike yi a nan? Baki san dare ba? Bude baki ta yi za ta yi magana ta ji an sauke mata wasu lafiyayyen maruka har guda biyu. Ba Imara ba, hatta Kamal sai da ya dafe kuncinsa saboda yanda ya ji karar marin. Aban bai sake kallon kowa ba ya juya ya bar wajen. Tafiya ta yi luwu za ta faɗi, Kamal ya yi saurin tare ta, ta faɗo a hannunsa somammiya. Karasowa wajen Khalil ya kalle ta sai kuma ya kalli Kamal a rikice ya ce, lafiya dai, me ya same ta? Girgiza kai kawai Kamal ya ɗauke ta suka bar wajen. Ko da suka je ba su tarar da Aban ba, da alama tafiyarsa yayi ba tare da ya jira ko da amaryar ba. Ko da ya koma gida, turo ƙofar yayi ya shigo, tsaye ya samu mama sai kai da komo take yi a cikin ɗakin. Ya karasa ya tsaya kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, lafiya dai mama? Lafiya? Tambaya ta kake lafiya Aban? Abin da ka aikata yayi daidai kenan? Akan me zaka mari yar mutane? Me ta yi maka? Waɗanda suka sha wahalar neman ta ba su mare ta ba sai kai. Me kake takama da shi ne? Ko dan kana jin kai ne silar zuwan ta gidan nan? Yarinyar da ba ta da lafiya akan insisting ɗinta akan sai ta je? Shi ne kuma ta je zaka sa hannu ka dake ta? Ko matar aurenka zaka sa hannu ka daka ne? Ka bani mamaki wallahi. Na yi shiru da maganar nan ne saboda bakin da ke cikin gidan nan da kuma arzikin aurenka da ake yi, amma da wallahi sai ranka yayi mugun ɓaci. Tunda ta fara magana Aban ke kallanta, rabon da mama ta yi masa faɗa irin haka tun yana ɗan shekara 10, sai gashi yau ta sake yi masa irinsa akan Imara. Bai ce mata komai ba ya juya ya bar ɗakin. Da idanu kawai ta bi shi sai kuma ta nemi waje ta zauna, jinjiri na neman ɗibar ta. Aban na fitowa kai tsaye ɗakinsa ya shiga, yana zuwa ya faɗa kan gado ya yi rubda ciki. A hankali wasu zafafan hawaye suka fara sauka akan fuskarsa, abin da ya daɗe bai yi ba a cikin rayuwarsa, domin ko da yana yaro shi ba ma abocin kuka ba ne. Gajiya ya da kwanciyar, hakan yasa ya tashi zaune. Durowar da ke gefen gadon ya buɗe ya ciro hotunan da ke ciki ɗaya bayan ɗaya ya shiga kallon su. Wani hoto ya ciro yana zaune akan cinyar wani babban mutum, gefensa kuma wata kyakkyawar budurwa ce tana dariya. Shafa fuskar ta yayi, hawaye na zubowa daga idanunsa, cikin rawar murya ya ce, I'm sorry, double sorry Janan, na gaza, ba zan iya ba, na gaza cika alƙawarin da na ɗauka, ki hukunta Janan, dan Allah Janan. Yanda yake kuka kamar ƙaramin yaro zai tabbatar maka da halin da yake ciki, tabbas akwai wani ɓoyayyen abu wanda yake damunsa. Rungume hoton yayi yana ci gaba da kukansa. A ɓangaren Imara kuwa, a hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suka yi mata wani irin nauyi. Tashi zaune ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo. Tunanin wanda ya dawo da ita gida ta shiga yi, wani irin raɗaɗi ta ji fuskar ta na yi mata, hakan yasa ta tashi da sauri ta shiga ban ɗaki ta zuba ruwa a fuskar. Hannunta ta kai fuskar ta ji wani irin abu, da sauri ta kalli madubi. Shatin yatsunsa ne kwance akan fuskar ta. Gaba ɗaya fuskar ta yi wani irin ja kasancewar ta fara. Sai a sannan ne ta tuna marukan da Aban ya yi mata. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo akan fuskar ta. Fitowa ta yi daga ban ɗakin ta dawo ta zauna a gefen gado. Har sannan hannunta na makale akan fuskar ta. Turo ƙofar ɗakin aka yi, ta juya ta kalle ta. Sanye take cikin rigar bacci fara, ta ɗaure gashin kanta. Ƙarasowa na ta zauna akan bedside drawer tana kallon ta. Tausayi Imara ta bata, hakan yasa ta girgiza kai. Cikin ƙasa da murya ta ce, Imara, ina so zan yi magana da ke. Kallanta kawai Imara ta yi, bata ce mata komai ba, amma yanda ta maida kanta ya nuna tana sauraron ta. Numfasawa na ta yi cikin sanyin murya ta ce.
Ce, "Imara, ina so ki fita a harkar Yaya Aban dan girman Allah. Ki kalli abin da yake gaban ki. Kin ga dai abin da ya faru da ke a yau. Na faɗa miki wani abu, Yaya Aban baya ƙaunar ki. Ke babu wani alamu da ke nuna yana son ki. Bayan haka ma bai damu da ke ba. A san da kowa yake ƙoƙarin neman ki ɗazu, shi tsayawa yayi yana danna waya. Sai da kowa ya gaza neman ki sannan Yaya Kamal yayi masa magana. Saboda haka ki dawo daga wannan duniyar da kika shiga. Ki fuskanci abin da yake gaban ki. Ki riƙe maraicin ki Imara. Ki mai da hankali akan abin da zai amfani rayuwarki. Bari na faɗa miki gaskiya. Wallahi tallahi Aban ba zai aure ki ba, saboda shi kwata-kwata mata ba sa burge shi. Ke hatta Jidda saboda furucin Jadda ya yarda zai aure ta, ba wai saboda yana son ta ba. Kuma ke ma shaida ce na yanda yake yi mata. Ki cire kanki daga cikin al'amuran rayuwarsa. Tun kafin wani ya gane halin da kike ciki ya kamata ki dakata haka. Ki daina baƙin ciki ko kishi dan zai yi aure. Ki shiga a yi komai da ke. Ki sani ba za ki taɓa auren mijin da ba naki ba. Dole mijinki shi za ki aura. Dan girman Allah ki ɗauki shawarata. Ki saki ranki a ƙarasa bikin nan lafiya, ki ci gaba da karatunki. Kika san abin da Allah ya tsara miki a rayuwa? Goge hawayen da suke zubo mata ta yi, ta kalli Nana cikin shashshekar kuka ta ce, "Na gode sosai da shawarwarin ki Nana, na gode sosai, kuma insha Allah zan yi amfani da abin da kika ce. Zan yi gwagwarmaya domin samarwa da kaina kyakkyawar rayuwa. Ba zan sake shashancin son wani a zuciyata ba. Na yadda kowa baya so na, kowa gudu na yake yi. Zan rayu ni kaɗai insha Allah. Ba zan sake creating wata matsalar a cikin wannan ahalin ba." Shiru Nana ta yi tana kallanta, sai kuma ta kamo hannunta ta ce, "Ba haka nake nufi ba Imara. Ya za a yi ki ce babu wanda yake son ki? Ta yaya? Dole ki samu wanda yake son ki domin baki da mugun hali. Kar ki yi wa magana ta mummunar fahimta dan Allah." Murmushi ta yi duk da hawayen da ke kan fuskar ta ce, "Ko kaɗan wallahi Nana, ban yi miki mummunar fahimta ba. Na san gaskiya kike faɗa min kuma na yarda da ke." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To na gode sosai. Ki tashi mu je ɗakin mu mu kwana. Gobe akwai dinner kuma za ki je." Gyaɗa mata kai Imara ta yi sannan ta tashi. Duk da yanda kanta ke mata ciwo hakan bai hana ta bin Nana ba. Zaune suka samu wasu 'yan mata su biyu suna hira, da idanu kawai Imara ta bi su. Karasawa Nana tai tana murmushi ta ce, "Yau kwanan hira zamu, ga Imara a gidan nan take. Imara, ga Maimun, ga Fadila, cousins ina ne, 'ya'yan kanwar mama ne." Dan murmushi Imara tai tace, "Sannun ku fa." Murmushi su ma suka mayar mata sannan suka gaisa. Ita dai ta nemi waje ta zauna tana jin yadda suke hira gwanin ban sha'awa. Washe gari da wuri suka tashi saboda aikin da ake a gidan. Sosai aka taru don duk 'yan uwan mama sun zo. Kowa sai harkarsa yake yi. Rashin sabo irin na Imara ya sanya ta koma ɗakin ta yi zamanta don ita ba gwanar surutu bace. Tana nan zaune har aka yi sallar azahar. Nana ta shigo tana kallon ta tace, "Wai ke menene haka? Kin wani dawo kin zauna a ɗaki. Ki tashi to ki yi wanka, za mu tafi gidan makeup. An ce mu je da wuri saboda muna da yawa." A sanyaye Imara ta ce, "Makeup kuma? Ni ba na son makeup wallahi." Wani kallo Nana ta yi mata sai kuma ta ce, "To ba faɗa ta ba. Mama ce ta saka, saboda haka sai ki je ki same ta ki faɗa mata ba kya so." Langubar da kai Imara ta yi ta ce, "Ayya Nana, dan Allah kar ki faɗa mata." Bata ce mata komai ba ta fice daga ɗakin bayan ta ɗauki abin da ya kawo ta. Tashi Imara ta yi ta shiga ban ɗaki ba don ranta yana so ba. Karfe 7 na dare suka fito daga gidan kwalliyar, gaba ɗayan su aka yi musu kwalliyar har da Imara. Sun saka wani uban silles mai kyau. Kai kana gani ka san da kuɗi aka siyi wannan les ɗin. Imara da ke ta ƙoƙarin gyara rigar jikinta, Nana ta kalle ta tace, "Wai me kike yi haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba na so, duk na matsu." Tuntsirewa da dariya suka yi gaba ɗayan su. Maimun ta ce, "Lallai ma ke ɗin nan, wannan kayan ne zaki ce kin matsu? Baki san kayan da ake matsuwa ba ma ko?" Turo baki Imara ta ce, "Wallahi ne dai sun ishe ni. Kuma wannan mayafin yayi ƙarami." Waro idanu Nana ta ce, "Sannin ki malama, to bari ki ji, ko ma me suka yi a haka zaki saka su." Ɗauke kanta ta yi tana kallon gefe. Dafa ta Umaima ta ce, "Kin ga Imara, mu je ki rabu da su kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi suka shiga motar, sannan sauran ma suka shiga. A bakin ƙofar shiga suka tsaya saboda su ne masu shiga da amarya. Bayan amarya ta fito da ƙawayenta wanda su ma suka sanya les irin na sunana wanda ke nuni da ankon les ɗin aka yi. Tsara su aka yi yanda ya kamata sannan suka shiga da amarya. Amma banda Imara wadda ana shiga ta zame ta fita daga layi. Cika sosai aka yi a wajen don kusan kowa na dangi ya zo bikin nan. Sai liƙa kuɗaɗe ake yi kamar ba gobe. Suna nan zaune har aka kira 'yan cikin gidan domin su zo su yi wa amarya da ango liƙi. Tashi suka yi, Nana ta kalle ta ganin tana zaune ta ce, "Nan ɗin ma ba za ki taso ba?" Langwabar da kai Imara ta ce, "Dan Allah Nana ku je kawai, ni ba na son shiga wallahi." Tsaki Nana ta yi ta ja hannunta suka ƙarasa wajen. Khalil ne ya miƙo musu rafas na 'yan dubu-dubu. Aka saka musu kiɗa suka fara liƙi. Imara kasa motsi ta yi dan ta rasa wanda za ta liƙa wa kuɗin. Dan Jidda na ganin ta ta haɗe rai. Haka kuma ba za ta iya zuwa inda Aban yake ba dan ta yi wa kanta katanga da shi. Tunda ta tsaya yake kallonta, hakan yasa ya tako har inda take ya riƙo hannunta. Rafas ɗin daloli ya zaro aljihunsa ya buɗe ya shiga liƙa mata. Da idanu kawai Jidda ta shiga bin su, ganin ita ko biyar bai liƙa mata ba. Tasowa abokansa Suka yi da su Khalil suka zo inda yake tsaye suka shiga yi musu leƙi. Ganin haka yasa su masu Umaima suka dawo inda ake leƙin. Gaba ɗaya sai kallo ya koma wajen. Ya rage sai Jidda a tsaye ita kaɗai tana bin su da kallo. Amurce ta taso za ta riƙe hannunta, ganin tana shirin kuka yasa ta yi mata magana can ƙasa ƙasa. Ta ce, "Kar ki kuskura ki zubar da mutuncinki, ki bari a koma gida." Jinjina kai Jidda ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Har aka tashi daga wajen bata sake ko dariya ba. Suna fitowa ta shiga motar Amrish suka bar wajen domin ta san ba Aban ne zai kai su gida ba. Amrish na fakin motar ta fita da gudu kai tsaye kuma ɓangaren Jidda ta nufa. Biyo bayan ta Amrish ta yi, tana zuwa ta same ta kwance akan gado sai rusa kuka take. Zama ta yi a gefenta tana rarrashin ta, amma ko sauraron ta Jidda bata yi ba. Shigowa sauran suka yi, Munsi ta ƙaraso inda take tana murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, yau da ranki ya ɓaci, amma gobe ranta ne zai ɓaci. Irin ɓacin ran da za ta ji kamar ta kashe kanta, irin ɓacin ran da zai yi sanadiyar barinta gidan nan. Na riga da na gama shirya komai, saboda haka ki kwantar da hankalinki kuma ki goge hawayenki. Ke da kuka sai na farin ciki Jiddo." Dago kanta ta yi tana kallon ta tace, "Kina fa kalla, kina ganin abin da aka yi min. Wallahi sai dai idan akwai abin da Aban yake boyewa akan yarinyar nan. Idan ba dan haka ba wallahi ko kallanta da ba zai dinga yi ba. Ni da tun da ya kawo ta gidan nan ban yarda da ita ba." Dafa ta Zara ta yi ta ce, "To ba gashi za a yi maganin ta ba? Ko ma wani abu ne ai ya zo ƙarshe. Ki daina wani damun kanki kin ji? Kina da masu share miki hawaye." Goge idanun ta yi sannan ta saki ranta. Ranar kusan kwanan zaune suka yi suna hira. Imara ta saki jiki duk da ba sosai take maganar ba, amma idan aka yi abin dariya za ta yi. Sai da aka kusa sallar asuba sannan suka kwanta. Ita kuwa ta tashi ta ɗauro alwala ta zo ta fara gabatar da sallah. Da safe gidan ya cika sosai da mutane, dangi da abokan arziki kowa ya zo. Karfe 10:30 aka ɗaura auren Jidda da Aban a masallacin da ke gidan. Daga nan kuma duk mazan suka shige reception sai wajen ƙarfe 12 sannan suka dawo. Sanye suke duk da fararen shadda wadda ita ce aka yi ankon ɗaurin aure. Kamar za ta yi kuka ta kalli Nana wadda ke janta ta ce, "Don Allah ki cika ni, wallahi ba na son hoton." Ko sauraron ta Nana bata yi ba, ta ci gaba da janta har compound ɗin gidan. Taron jama'ar da ta gani ya sa Imara sun koyar da kanta. Ita a rayuwarta bata iya shiga cikin jama'a ba. Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Sai wani sun koyar da kai kike yi kamar ke ce amaryar." Turo baki ta yi ta ce, "Ayya, wallahi na gaji ne, kaina ne yake ciwo." Dariya Nana ta yi ta ce, "Ki bari a yi mana hotuna da amarya sai ki tafi." Da sauri ta kalli Nana kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Karasowa gaban su yayi yana murmushi ya ce, "Kaga kannan ango kuma kannan amarya." Dariya suka yi banda Imara. Nana ta ce, "Ai yaya, wani shagalin sai ranar bikinka." Murmushi Kamal yayi ya ce, "Ke dai bari mutuniyar, ku zo mu je a yi hotuna da ku mana." To suka ce sannan suka bi bayan har inda ake hotunan. Kallo ɗaya Imara ta yi wa Jidda wadda ke wani shishigewa Aban, tana sanye da farin lace mai adon golden, ta yafa mayafi golden a kanta, ta yi kyau masha Allah. Karasawa suka yi, Imara ta tsaya daga can baya don ko da wasa ba ta zuwa inda Aban yake. Hotuna aka shiga ɗaukar su banda ita don tana tsaye a can gefe. Kallo ɗaya Aban ya yi mata sai kuma ya ɗauke kansa kamar wadda aka yi wa dole, haka ya ƙarasa inda take ya jawo hannunta a kusa da shi ya tsayar da ita, hannunta na cikin nasa aka ɗauke su hoto. Jidda fita ta yi daga hoton ganin yadda ake ɗaukar sa kamar ita ce amaryar tasa. Juyawa ta yi ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Bayan an gama hotuna, tunda Imara ta shiga ɗaki bata sake fitowa ba sai da aka yi sallar la'asar. Nana ce ta shigo ta same ta a kwance. Tashin ta ta yi ta ce, "Ki tashi ki yi wanka, an fara shirin kai amarya har ƙarfe 6 ta yi." Dafe kanta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Kaina ne yake ciwo Nana, ba zan iya fita ba." Dafa kanta ta yi ta ji zafi sosai, hakan yasa ta ce, "Sannu kin ji, ki yi zaman ki, idan za mu koma sai ki je, mu mun tafi." Gyaɗa mata kai kawai Imara ta yi sannan ta koma ta kwanta. Kiran sallar magariba da ta ji ne ya sanya ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala. Sallah ta yi sannan ta fito daga ɗakin. Bata samu kowa a main falo ba, da alama duk an tafi kai amarya. Fitowa compound ɗin gidan ta yi tana leƙe ko za ta samu wani. Imara ta ji an kira sunanta, a ɗan firgice ta juya. Jidda ta gani tsaye a bayanta, murya can ƙasa ta ce, "Na'am." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Dan Allah zo mu je, zan baki tea ki kai wa yaya Khalil, ya ce a kai masa, to ni kuma tafiya zan yi." Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce to. Jidda ta yi gaba, ita kuma ta bi bayanta. A bakin ƙofar Imara ta tsaya tana kalle-kalle. Lokacin gari ya yi duhu don har an kusa fara kiran sallar isha'i. Fitowa Jidda ta yi hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin tea flask. Tana murmushi ta miƙa mata. Karɓa Imara ta yi ta ce, "Yauwa, dan Allah idan kin je ki saka masa cup a kai. If possible ki tsiyaya ya shanye please." To kawai Imara ta ce sannan ta juya ta bar wajen. Murmushi kawai Jidda ta yi sannan ta koma ciki. Babu inda Imara bata duba a ɗakin ba, amma baya nan. Babu ma alamar akwai mutum a ɗakin. Fitowa ta yi hannunta riƙe da flask ɗin tana shirin sauka ta ga wata maid ta hawo. A sanye ta ce, "Dan Allah ina mama take da yaya Khalil?" Cike da girmamawa ta ce, "Hajiya mama ta fita. Shi kuma Khalil ɗazu na gan shi a ɗakin babban yaya." Jinjina kai kawai Imara ta yi.
Sannan ta yi hanyar ɗakin Aban. Tura ƙofar ta yi ta shiga, babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki ita kaɗai. Ƙarasawa ta yi ta ajiye flask ɗin akan tebul, ta tsaya tana haki. Tunowa ta yi da hotunan ran nan, hakan ya sa ta yi hanyar bedroom ɗinsa da gudu. Tana shiga, Aban ya fito daga kicin yana sanye da armless milk color, da alama bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Tea flask ɗin ya gani, hakan ya sa ya ƙarasa. Dan ya yi tunanin mama ta manta da shi. Cup ya ɗauka ya tsiyayi shayin sannan ya fara sha. Tsayawa ta yi ta riƙe ƙugunta kamar za ta yi kuka, dan babu inda bata duba ba amma bata samu hotunan ba. Turo baki ta yi ta juya za ta fita, ta hangi wata jaka akan madubi. Ƙarasawa ta yi ta buɗe jakar. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta zaro envelope ɗin. Murmushi ta yi ganin hotunan ne. Ta yi zaman dirshan a wajen ta ci gaba da buɗe hotunan. Wata mata ta gani tsaye kusa da Aban, lokacin bai fi shekara 18 ba. Waro idanu Imara ta yi ganin matar tana tsananin kama da ita. Sake ɗaukar wani hoton ta yi, nan ma ta ga matar ce tsaye, sai Aban a gefen su da kuma wata 'yar ƙaramar yarinya. Joda, Imara ta faɗa cikin tashin hankali da mamaki. Tabbas wannan Joda ce, ko ba sa ga maciji da ita amma ta gane kamar ta. Baza hotunan ta yi a ƙasa ta shiga zarowa tana kallo. A firgice Imara ta tashi tsaye tana girgiza kanta, bakinta na rawa ta shiga furta. No, ba shi ba ne, ba Amir ba ne. Mai hoton Amir yake yi a gidan nan? Tamkar wata zarariya haka take magana. Wani hoto ta ɗauko wanda ya sanya ta yi baya tana shirin faɗuwa. Gaba ɗaya mutanen cikin masarautar Odette su ne a cikin hoton. Idanunta ya sauka akan Mahir wanda ke tsaye kusa da Aban. Rinsa idanunta ta yi, abubuwan da suka faru suka shiga dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Saurin yada hoton ta yi ta fice daga ɗakin da sauri za ta yi waje. Tsaye ta same shi a falon idanunsa a limshe. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Cikin rawar murya ta fara magana. Wa nake gani? Ka faɗa min gaskiya. A ina ka san Amir? Daman turo ka suka yi ka kashe ni? Wallahi ba ni bace na kashe Amir. Ban kashe shi ba, ba ni bace. Kar ka cutar da ni. Zan bar gidan nan yanzu. Don girman Allah kar ka cutar da ni. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.